Shekaru 14 ba a ga juna ba, ɗaliban Government Day Secondary School a nan cikin garin Birnin Kebbi waɗanda suka kammala karatu shekarar 2008 sun yi nasarar zantawa da junansu. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda rahoton za ya kasance. Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu. Da yake nashi tsokaci, Malam Usman Muhammad na Ta'ala ya yabawa ɗaliban a bisa ƙoƙarin da suka yi na haɗa wannan gagarumin taro, inda ya bayyana wannan taro a matsayin taron sada zumunci wanda zai zamo sanadiyar haɗin kai da kuma kawo daidaito a tsakanin juna, duba da la'akari da jimawa da aka yi ba a ga juna ba. Malamin dai ya ƙara da cewa,
Ko akwai wani kira ko jan hankali da za ka yi masu waɗannan ɗalibai, duba da cewa ana samun buƙatu irin kujerun zama, ko kuma a samu cewa akwai ajin da ya lalace ana buƙatar gyarawa? Wani irin kira za ka yi zuwa ga su waɗannan ɗalibai?
To gaskiya kiran da zan yi zuwa gare su shine, kamar yadda suka haɗa kansu, ya kamata su zanka la'akari da makarantar da suka gama. Ɗan abun da suka tarawa ga shekara, idan yana ɗan da tsoka, da Allah su ɗan taimaka ma makaranta, saboda makarantar na da buƙata kujeri da wuraren zama da kuma kayan aiki. Ko da alli ne lokaci-lokaci idan suka kawo, gaskiya makaranta za ta ji daɗi wurin zama. Yanzu in ka shiga aji za ka iske yaro fiye da 100 zaune ƙasa. Abun ma za ka ce kila ma ya fi ƙarfin gwamnati, saboda abun ya yawa da yadda ka san makaranta da yadda lokacin da kuka bari ba haka ba ne. Yanzu gaskiya akwai buƙata, so da Allah idan suka samu ɗan wani abu, da Allah su zanka taimaka ma makaranta.
Kazalika shi ma dai Malam Aliyu Abubakar ya yi nashi tsokaci, inda yake cewa,
Kana cikin uwaye ko kuma in ce malaman wannan makaranta waɗanda aka gayyata domin su tofa albarkacin bakinsu ga wannan taro na sada zumunta da ɗalibai suka yi na shekarar 2008. Me za ka iya cewa?
Alhamdulillah, gaskiya abin ya yi kyau, ya yi kyau sosai, saboda da wuya duk waɗanda na san suna yi makarantar ga wanga set da aka samu sun haɗa kansu tsakanin mata na wannan shekarar da maza na wannan shekarar. Duk saura sai dai ga kila maza ɗina ka yi, matan masu gaba ɗaya gaba ɗaya ba su yi. So alhamdulillahi da kun ka haɗa kanku yan gehen maza da gehen mata, abinda a mu Allah ya sa wannan abin shi ɗore, Allah ya sa kuma wannan abin ya samu cika ba, kuma ya samu sanadiyar tsira ga duk wanda ya a cikin wannan organization ɗin naku. Wata Allah shi sa mu gama lahiya, Allah kuma shi taimaka mana, kuma ya sa wannan ya samu ɗaukaka a cikin wannan makarantar baki ɗaya.
Gashi Allah ya kaddare ka yi tahiyayya daga Ƙaraye zuwa Birnin Kebbi Local Government, ba don komai ba sai don ka sada zumunta da ɗiyanka kuma abokanan karatunka na shekarar 2008. Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi?
Ina farin ciki ƙwarai da gaske. Na gode ma Allah da ya gwada mini wannan rana har muka yi wannan taro, wanda yake tun da aka fara wannan taron ni ban taɓa, ba a taɓa yin shi da ni ba, ban taɓa halartuwa wannan taron ba. Sai wannan taron da shekaran jiya shi Muhammad ya iske ni ya gaya min cewa an yi nema na ko ta waya ba a samu na, mutane sun jima ba, akwai waɗanda sun tun da muka ƙara makaranta ba su haɗu da ni ba. Min to ai ranar ba za a yi. Na ce to in Allah ya so zan yi ƙoƙari in taho saboda in haɗu da mutane waɗanda ba su san ni ba ko kuma suka manta da ni su tuna da ni. Su kuma waɗanda sun san ni amma akan mun jima rabonmu da mu haɗu, ko da mun haɗu wani wuri ba zan gane su ba, za su gane ni ba, sai in gansu mu san juna sosai da sosai. To na yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan haɗuwa wadda muka yi da gaske. Don haka ina fatar cewa duk wanda ya zo wannan taron, Allah shi mai da shi gidansu lafiya, kuma Allah shi ba mu zama lafiya.
Please, have you got your takeaway? Amo, say hi. Da Allah, ina leda take? Hello? Dama cin kaza ka zo yi. Okay. Say hi. Please say hi. Have you got your takeaway? Have you got your takeaway? Madam, say hi. Have you got your takeaway?
My takeaway is right here.
Eh. Hi.
Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara nuna mun ji wani lafiya mun ƙare lafiya. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya.
Sunana Aisha Yakubu Usman. Ga lokacin da nake makaranta, ni ce gaskiya shugaban ɗalibai gefen mata, wato head girl.
Kina cikin waɗanda suka samu damar halarta wannan taro na sada zumunta, musamman kika yi tattaki domin ki ga cewa ki haɗu da 'yan uwanki waɗanda aka ƙare makaranta tsawon lokaci ba a haɗu ba. Wani irin farin ciki kike ɗauke da shi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, na yi murna sosai don mafi yawanci akwai waɗanda ma tun ƙarewar mu ba mu ƙara haɗuwa ba. Amma cikin ikon Allah sai ga mu mun haɗu, mun ga juna, muna tattaunawa game da matsalolinmu na sauran bayanmu da ke karatu yanzu. Gaskiya abin ya yi min daɗi sosai. Kuma na roƙi Ubangijin Allah ya sanya alkhairi ga wannan taro association da muke ƙoƙarin haɗawa. Ubangijin Allah ya ba mu sa'a mu cimma gurinmu.
Have you got your takeaway? Show me your takeaway. Hello. Say hi. Have you got your takeaway?
No.
What is it?
No, it's Moses own.
Say hi. Have you got your takeaway, please? Hello, sir. What about you? What am I seeing?
Sunana Suleiman Sanusi.
Daga wani ƙauye?
Daga Birnin Kebbi Local Government Area.
Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi yau gashi ka shigo taron sada zumunci na 'yan makaranta da suka ƙare shekarar 2008?
Farin cikin da nake ɗauke da shi bai misaltuwa, saboda na yi farin cikin haɗuwa da waɗanda ban taɓa tunanin zan haɗu da su ba a wajen nan. Saboda haka ina cikin farin ciki sosai fiye da duk yadda nake ma, yadda ma ni zata. Na ji daɗi sosai wannan taron sosai.
Wani irin fata za ka yi ma waɗanda suka zo wannan taron?
Ina fatan kowa Allah ya maida shi gida lafiya, kuma ina fatan kowa wanda ya zo taron nan ya ba mu haɗin kai, saboda taron da za a yi na gaba ya fi na yanzu.
Wani irin farin ciki kake ɗauke da shi a wannan reunion?
Gaskiya ina ɗauke da farin ciki mai daɗi sosai, saboda akwai mutane da yawa da mun ka daɗe ba mu haɗu ba, yau mun haɗu, wasu da aure, wasu da ayyuka, wasu da abubuwa da iri daban-daban, wanda yake ina matuƙar farin ciki sosai da ganin hakan.
Ya an kai na ga leda take away guda biyu gaban ka, duba da cewa kowa guda guda ya samu?
Wallahi alhamdulillah, mun ci mun ƙoshi, na ci nau, na ci na mutane. Saboda haka muna godiya sosai, abubuwa sun yi kyau. Kuma abu na gaba, na yi alƙawalin naira miliyan 2, insha Allah zan ba su saboda abubuwan da ake buƙata.
Mata nawa gare ka?
To, babu, amma dai za a yi.
And I'm very sure ba ni kaɗai ba, there are some of our classmates that find that as a barrier too. Wanda yake ya kamata mu ji daga gare su, but because of that, we cannot get them through that platform. That is one. Then two, please, secondly, the issue of The use of, sorry, making savings. My amiable colleague here said something. Issue of savings, maganar samun ya kamata in taimaka wa juna ko? Yes, it's a very brilliant idea. Hello? Sorry, from the ladies da Allah. Iyaye mata, dan Allah minti ɗaya mana. So, the issue of taimaka ma juna, it necessarily must not be so. If everyone here will agree with me, you see the reason we do it. I will prefer the admin or the organization to make an account, either a savings account or a current account. Make an account with the name of this union. Let that account.
Mun gane ki kina ruwa da tsaki wurin ganin cewa al'ummar da suka halarci wannan taro sun samu abin da za su ɗan ci su sha domin a samu nishaɗi. Gashi mun ga ke koma gehe kina ta kwalɗa kwai, ya hanka haka?
To, abin da yasa na koma ne ni ma wai in ɗan ci, saboda ina ɗan jin yunwa. Shi yasa na ɗan koma gehe.
San kwai abu ne da
Abu ku yana gina jiki. Ba kwa son ya gina man jiki?
Sai Allah ya ƙara nuna muna wata shekara lafiya, mun yi fiye da haka.
Yara nawa kin ka zo da su wurin ga?
A ban zo da ko yaro ɗaya ba.
Me yasa?
Saboda in ji daɗin rayuwa na, saboda ka san fa yara na da takura.
Allah ya kaddari ke halarci wannan taro inda aka yi zaman sada zumunci na 'yan makarantar da suka kare a Government Day Secondary School, Birnin Kebbi, shekarar 2008. Wani irin farin ciki kike ɗauke da shi?
To, alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki sosai sosai. Yau shekara 14 kenan da muka rabu, kuma ba mu taɓa haɗuwa irin haka ba sai yanzu. To kaga kuwa dole mu yi farin ciki. Wasu tu da muka rabu ma ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa saduwa da juna ba sai yanzu. Alhamdulillah, gaskiya na yi murna sosai. Kuma a matsayina na EXCO, gaskiya muna yi ma duka members ɗin da suka samu zuwa, muka gayyato, suka samu halartar wanga taro, barka da zuwa, kuma ina fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Mu da sauraro za su so san sunanka da kuma mukaminka.
Sunana Umar Bala, kuma ni ne chairman na wannan kwamiti na Old Boys da kuma Old Girls na Government Day Secondary School, Birnin Kebbi.
Wace shekara?
2008.
Ki tsawon shekara 14 ba a haɗu ba, ɗaliban da suka gama a makaranta shekarar 2008 na wannan makaranta ta Government Day Secondary School, Birnin Kebbi. Gashi kuma yanzu an haɗu. Wani irin ƙalubale aka fuskanta ko kuma wata nasara da aka samu wurin ganin cewa an yi wannan taron lahiya an ƙare lahiya?
Eh, alhamdulillahi, da yake duk tafiya irin wannan ba ta rasa ɗan ƙalubale. Ƙalubalen da ke ciki kaɗan ne na ganin mun yi merger da mata. Wasu na kallon abin a matsayin kamar mun yi ne saboda wani ra'ayi ko kuma wasu abubuwan da ba su dace ba. To amma alhamdulillahi, sanadiyar wannan haɗewar ya kasance wasu ma ko don saboda ganin matan a ce suna wani abu na tallafawa, a ce su an bar su sun yi ƙasa a gwiwa, bari su ɗan taso su ba tasu gudunmawa. To gaskiya alhamdulillahi mun yi nasarar ganin mutane waɗanda ban ma yi tunanin mu gansu ba, especially kamar wani imamu ɗin makaranta a lokacin, Baba Aliyu, wanda ya taso daga garin Ƙaraye ya zo nan. Gaskiya ba mu yi tunanin zai iya baro iyalin shi ya zo domin wannan taron ba. Muna da 'yan sanda waɗanda ke zama a Kano, musamman Isaac Ibrahim ya taso shi ma ya zo. Akwai sojoji mu sun zo, mutane dai daban-daban daga wurare sun zo domin halartar wannan taro namu. Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillahi.
Wani irin fata za ka yi masu waɗannan mutane da suka yi tafiyayya gari wa gari domin su ga cewa sun halarci wannan taro, da masu waɗanda a cikin gari?
Eh, alhamdulillahi, a madadin kwamitin da suka shirya wannan taron, muna musu fatar Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Ubangiji Allah ya ƙara mana sense of understanding da kuma hanyoyin da za mu bi domin mu taimaka ma junanmu. Saboda mun gayyato malamanmu kuma sun ba mu shawarwari masu kyau, kuma alhamdulillahi za mu hau bisa waɗannan shawarwarin mu ga cewar mun fito da wasu hanyoyi da za su iya kawo mana ci gaba, da kuma mu fito da abin da za mu iya kawo makarantar mu ci gaba, insha Allah.
Masha Allah, muna godiya.